Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da kasancewa a cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto littafin Hausa na shahararriyar marubuciya Aisha Yahaya Tanko. Yake zuwar muku daga nan Aisha Yahaya Tanko TV Channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa da zan karanto muku littafin na Uwar Miji. Idan yanzu kuka fara kasancewa da wannan YouTube channel ɗin namu, ku danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode. Littafin Uwar Miji littafi ne da yake ɗauke da wa'azantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma jan hankali ga wasu matan da suke ɗaukar 'ya'yan wasu ba a matsayin 'ya'yansu ba. To littafin dai ya fara ne da Hajja Sare ce zaune a ɗaya daga cikin kujerun da ke katafaren falonta. Cikin ƙasaita take magana tana kurɓar lemon gwangwani tana ajiyewa. Da ta ajiye na ƙarshe tana bin kowaccensu da kallo yayin da suke zuba akan kafet ɗin falon, tana magana ne da cewa, "Am, na san ba ku san dalilin da ya sa na tara ku ba ko? To ina so ku bani hankalinku, ku kuma buɗe kunnuwanku ku ji abin da zan faɗa muku. Da farko dai kun san zaman aure shi ya kawo ku gidan nan, kuma kun san ko ni wace ce a wajen ku. Ni dai uwar miji ce ba uwar ku ba. Ina da sharaɗai wanda zan kafa muku game da zama da ‘'ya'yana. Duk wadda ta bi su kuma za ta sha romo. Haka duk wadda ta ƙi bin su za ta faɗa cikin rijiya mai zurfi. Bani da farin cikin da ya wuce farin cikin su. Na san kuma kun aure su ne don so da ƙauna. Kuma na san kowaccen ku ba za ta rasa buri ba na ganin ta mallaki wani abu daga gurin mijinta. To ina so ku kiyaye. Ku san cewa zaman aure bauta ne, ba wai hutu ba ne. Kar ku ga kun shigo daular da kowace ƴa mace take mafarkin samu, sannan ku dage ku yi wasa da shi. Sannan kuma ina so ku dage da yi wa mazajen ku biyayya da kuma yi musu fatan alkhairi. Sannan kun san dole ku dinga yi wa ƙanwarsu Zara biyayya ita ma, tare da faranta mata rai da kuma gujewa ɓacin ranta. Na zo gare ki Khadija, kar ki ɗauka don mahaifiyarki Aminiya ta ce zai sa na raga miki, to ba wannan maganar. A wannan lokaci ki manta da wannan alaƙar, ki yi amfani da cewa aure kika zo gidan nan." Ta ƙara kurɓar lemon sannan ta ƙara gyara zama ta ce, "Ke kuma Salma, kar ki duba dangantaka ta da ke na ƴar ƙanwata. Ki cire a cikin ranki, na dawo gare ki ke ma Amina. Zaman aure kika zo, ba wai ki nuna gidan wan mahaifinki ba ne. Dukkan ku ku cire alaƙar sanayya, ku yi amfani da ni uwar mijinku ce. Fatan dai kun gamsu da bayanai na. Daga ƙarshe kuma ina yi muku fatan alkhairi, sannan ku zauna lafiya. Ko akwai wadda bata gamsu da bayanai na ba? To ta yi magana, ina sauraron ku tun kafin na shige ɗaki don na ga dare ya fara." Gaba ɗaya suka amsa da a'a, kowace ta miƙe ta nufi sashinta. Salim da Adam da Aminu suka shigo a tare suka risuna a gaban Hajiya suna gaishe ta. Ta amsa cike da nuna jin daɗi ta sa wa auren nasa albarka. Sannan dai musu kashedi a kan su kiyaye don yanzu bata shirya karɓar jikoki ba. Gaba ɗaya suka zaro ido lokaci guda kuma Aminu ya gyaran murya ya soma magana kamar haka. "Amma Hajiya, karki manta mutum baya shirya wa kansa rayuwa, kuma duk wanda ya aure burinsa ya tara zuri'a tun da ya riga da ya raya sunnar ma'aiki. Ba ka da kunya ne Hajjan kake gaya irin waɗannan kalaman? To wallahi idan baka bata haƙuri ba yanzu zaka fuskanci hukunci." "A'a, ka rabu da shi ya faɗa min abin da yake bakinsa. Ai yau ya yi aure, dole ya ga kamar kanmu ɗaya. Amma ina so ya sani duk abin da zai faɗa ba zai sa na janye ƙudurina ba." Cewar Hajja Sarai. "Don Allah Hajja ki gafarce ni. Ba wai na faɗa hakan don na saɓa miki ba ne, sai don na tunasar da ki, amma ki yafe min, ki min afuwa, na tuba." Yana gama faɗa bai jira abin da za ta ce ba ya shige sashensa da sauri. Nan ya iske Salma ta yi tagumi hannu biyu. Hawaye ne ke zuba tukuncinta, cikin sauri ya ƙarasa inda take, hannu ya sa ya fara goge mata hawayen, sannan ya ajiye mata leda a gabanta. "Salma, ki yi haƙuri, na san rabuwarki da Umma akwai damuwa, amma ki sani dama wannan ranar za ta zo ko ba daɗe ko ba jima, tunda dole za ki yi aure. Ai ke gida kika dawo tunda Hajja uwa ce a gare ki ko da ban aure ki ba ma." "Ni fa ba wai rabuwa da ummata ne yake damuna ba. Kawai dai ina tunani ne daban, da kuma irin rayuwar da zan fuskanta ta zaman aure na a gidan nan." "Duk ki bar wannan maganar, ki tashi yanzu dai mu je mu yi alwala mu yi sallah mu ci abinci. Dan ni rabon da na sa wani abin a bakina tun a wajen dinner, shi ma ke kika bani two spoon ɗin nan, kin manta?" Nan ya fara kicikicin cire babbar rigar sa yayi wurgi da ita gefe. Suka miƙe a tsaye tare suka nufi toilet. To tun bayan tafiyar Aminu, Hajja ta kasa zaune ta kasa tsaye a cikin falon. Ta dubi Salim da Adam ta ce, "Kar ku yi wa Aminu komai, ku ƙyale shi. Zan zauna da shi na fahimtar da shi dalili na na yin haka, na san zai gane manufata." Ta tsaya a tsakiyar falon, hannu ta sa ta yi musu nuni da su tafi wajen amaransu. Suka kuwa miƙe cikin sanyin jiki, kowannensu zuciyarsa cike da sake-sake ya doshi wajen amaryarsa. Shigar Adam ɗakin ke da wuya ne ya tarar da Khadija ta manne da bangon ɗakin tana faman sharɓar kuka, tamkar wadda aka turo da saƙon mutuwa. Turis ya a bakin ƙofar yana mamakin ganin ta cikin wannan halin ya soma kiranta. "Khadija, Khadija, ko ba ke ce wadda muka shirya kan rayuwa ba?
Kin tuna kin min alƙawarin a daren da muka tare zaki shayar da ni zumar soyayya? Amma sai gashi tun kan aje ko ina kina zubar da hawaye? Please, ki dakata haka. Kin san wannan ranar tana cike da daraja da kuma ɗimbin alkhairai. Ya ƙaraso inda take, hannu ya sa ya yaye mata mayafin da ke jikinta yana dubanta. Haba ƙanwata, saboda kin rabu da abbanki shine zaki sa kanki cikin wani hali? Ko da kike shalelansa ce, kin san dai nan ma ai gida ne, tunda Hajja uwa ce a gare mu. Yanzu ki bar wannan kukan haka, zan kira miki shi ku yi magana, kin ji ko? Ta ɗago kai cikin sauri ta dakatar da shi. Kar ka kirawo shi, bana buƙata, ka ƙyale ni da raɗaɗin da zuciyata take yi da. Yayi saurin rufe bakinta. Me kike shirin faɗa ne? Ki tashi mu shiga ciki don ki samu ki ci kazar nan. Sai ki huta. Na san yanzu kina tare da gajiya. Ya kama hannunta suka shige cikin ɗakin. To a can ɓangaren su Salim kuwa, tun bayan shigarsa wajen amarya ya ci karo da kwandon masifa, duba ɗaya mata ya ce, ina so ki yi haƙuri. Bai kamata a irin wannan ranar mu samu matsala ba. Kin san dai Hajji Sarai mahaifiyata ce. Don haka ya zama dole ki bi dukkan sharaɗin da ta kafa muku. Amma fa idan har da gaske kina min soyayyar da baki taɓa yi wa kowa ita ba, ko da ban aure ki ba, ai nan gidan wan mahaifinki ne. To ina so ki kwantar da hankalinki mu zauna lafiya. Ya zama na mun fi kowa jin daɗi. Kin ga yanzu idan kowa a nan gidan yana kanmu. Tun bayan rasuwar babanmu mutane suka zuba ido su ga yadda za mu kasance da ke. Kin fi kowa sanin wace ce Hajji Sarai, ba sai na faɗa miki ba. Ki yi haƙuri ki sha ko da ruwa ne don zuciyarki ta samu ta ɗan ji sauƙi. Washe gari dai amare suka sha ado suka nufi sashen Hajja Sarai, a nan ne za su dinga cin abinci, an shirya musu abincin kuma iri daban-daban. Hajja Sarai ta dube su ta ce, "To, barkanku, kowace zan saka mata ranar da za ta dinga girki a gidan nan da kuma lokacin yinsa, sannan ba zan sallami su Karima ba. Zan sa su dinga taimaka muku wajen gabatar da girkin, sannan za su dinga nuna muku abin da ba ku gane ba. Za kuma su sanar da ku irin abincin da na fi so. Fata na dai a nan ku bani haɗin kai mu gudu tare mu kuma tsira tare. A yanzu dai Amina ce za ta zuba wa kowa abincin da zai ci, amma ina so kowaccen ku ta faɗi irin wanda take so ta ci." Nan da nan Amina ta fara ƙoƙarin buɗe katafaren food flask ɗin da aka shakare shi da zabi, ta fara zubawa Hajji Sarai, ita dai kawai tana binta da kallo. Bayan an gama cin abinci ne Hajji Sarai ta ce, "Ina son falon nan na ya zama wajen da za ku dinga zama kuna hira, dan ba na son ku yawanta zaman ɗaki kuna shirman banza da mazajen ku idan ba kwanciyar bacci ne ya tashi ba. Ba na son abin da zai ringa mai da ku ɗakunan ku, kuna ji?" Cikin isa take maganar, ta ƙara gyara zama ta dube su kana ta ce, "Kuma gobe da yamma jirgin su Zara zai sauka. Ina so ku san abin da ya dace a yi mata na taryarta." Kowace zuciyarta ta cika da sake-sake. Gaba ɗaya suka amsa da cewa, "To Allah ya sauke ta lafiya Hajjaju. Tunda kin ba mu wuƙa da nama za mu san abin da ya dace a mata," cewar Khadija. Hajja ta fara ƙwallawa Karima kira, nan da nan ta amsa tare da zubewa a ƙasa gabanta. "Gani ranki ya daɗe, a yi min afuwa, ban ji kiran da wuri ba ne, ina can ina gyara inda aka ci abinci." Hajja ta yatsa na fuska ta soma magana cikin isa. "Ina so ki tsara musu ranakun da kowace za ta dinga girki a gidan nan. Sannan kuma ke za ki dinga kula da su kina taimaka masa saboda abin ya tafi daidai. Ita kuma Hanne za ta dinga shirya mana falon a yayin da za mu ci abinci kenan. Idan mun gama kuma ta dinga kwashewa, da fatan kin fahimce ni." Ta ƙara rusanawa tare da jinjina mata. "To ranki ya daɗe, ai duk abin da kike so shi za a yi da girman kujerarki." Tana magana ta miƙe ta fara kwashe food flask ɗin abincin. Hajja ta ce, "Yanzu dai na san kowaccen ku tana buƙatar keɓewa da mijinta. To ina so ku sani ba wai za ku dinga shagaltar da su ba ne, a'a, ni ma ina da buƙatar son kasancewa da ‘'ya'yana na cikina, don tare muke gudanar da kasuwancinmu. Zan ba wa kowaccen ku awa ɗaya da mijinta, na san ba za ku rasa abin da za ku tattauna da su ba. Ku tashi ku tafi, na sallame ku. Su kuma yanzu za su biyo bayan ku in na gama da su." Haka kuwa aka yi, suka tashi a tare kowace jiki a sanyaye, zuciyarta kuma cike da sake-sake. Tafiya suke ba waiwaye, sannan suka haɗe waje guda. Na fa kowace ta fara bayyana abin da yake cikin ranta. Daga ƙarshe dai Khadija ta ce, "Amma fa ya kamata a ce mun haɗe kanmu. Ta nan ne za mu iya samun biyan buƙatunmu, tunda kowace tana son mijinta aiko?" Salma ta taɓa baki ta ce, "Ni duk ba wannan ba, kun san kuwa abin da Hajja ta ce musu ma?" Suka amsa da a'a. Tab, to ai cewa ta yi ita yanzu bata shirya karɓar jikoki ba. Kun ga ai ta zo da bid'a kenan, da kuma son rai irin nata. Tunda ba ita ce za ta ba mu haihuwar ba, da ta san ma bata shirya karɓar jikoki ba ai da bata yi musu auren yanzu ba. Sai ta bari sai ranar da ta so karɓa, sai ta yi musu auren, koya kuka gani? Tab Dijan, da sake, wallahi ne ba zan lamunta ba. Saboda dukiyar da take takama da ita ai darajar wan mahaifina ta same ta, wanda shine ya mutu ya barta. Ni fa a shirye nake na aiwatar da komai a cikin gidan nan. Tunda ta ce ita uwar miji ce, to ni kuma matar ɗan ce. Ta ce yanzu mu za mu dinga girki a gidan nan, kuma mun amince. Sannan ta kafa wasu dokoki marasa amfani da hujja, duk dan mu bi nata ra'ayin. To a ɓangaren Hajja, ƙara gyara zama ta yi tana kurɓar lemo kamar kullum, ta ce wa 'ya'yanta maza, "Ku sani, ina nan fa akan bakana Sai nan gaba zan fayyace muku abin da nake nufi. Ta sa hannu ta ɗauki wayarta, ta kunna, ta danno gurin kamera, idon ta ya gane mata surkan nata mata a yayin da suka taru a waje guda. Murmushin mugunta ta yi ta ce a fili, na san dama hakan za ta kasance, amma kuma mu je zuwa wai mahaukaci ya hau kura. Ni Hajja Sarai ba mai ja da ni sai ikon Allah. Tana gama gani ta kashe wayar ta yi wurgi da ita gefe kana ta ja tsaki. To kuma ku tashi ku tafi wajen matayenku kar na ɓata muku lokaci ko? Sai kun fito ni ma zan ɗan koma ɗakina na huta kafin rana ta yi sanyi. Salim ya miƙo mata sandarta ta karɓa ta nufi ɗakinta. Salim da Adam da Aminu suka tattauna su ma akan matsalar Hajja da kuma irin dokokin da ta kafa musu. Aminu ya ce, ni fa gaskiya yaya zan iya ɗauke matata ma mu bar ƙasar nan in ya so ma dinga waya da ku. Ni fa aure na yi dan na samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba wai dan na sha wuya ba. Kuma gaskiya ina matuƙar ƙaunar 'ya'ya. Haba Aminu, haka za ka yi mana kar na ƙara ji ka ce za ka bar ƙasar nan. Mu yi haƙuri da halin Hajja ita haka nata tsufan ya zo da shi. Duk a bar ma wannan maganar kun san yadda take tana ɗaki amma duk abin da muke idonta yana kanmu dan na san yanzu ta gama ganin mu ma. Ga kuma wani babban tashin hankali wai gobe Zara za ta dawo. Ta fa kammala karatunta. Kun san kuwa akwai babban ƙalubale a gidan nan to Allah dai ya kyauta. In ji Adam, nan kowa dai ya kama gabansa ya nufi inda matarsa take. Amina ce zaune a gefen gado ta haɗe rai kamar wadda aka aiko saƙon mutuwa. Tana jin sallamarsa ta miƙe tsaye ta nufo shi, ta tsaya a gaban shi ta ce, Yaya Salim, dama haka zaman auren yake da uwar miji? Gaskiya. Sai yayi saurin dakatar da ita. Kin san ko abin da kike faɗa Amina? Uwar miji fa kike cewa wato ke Hajjan ba taki uwar bace? Tun daren jiya na fara ganin take-taken ki. Zalla mun ci komai amma ba zan zuba ido na ga kina raina mun uwa ba. Saboda duk duniya bani da kamarta ki iya bakinki. Hawaye ne ya cin mata, hannu ta sa tana gogewa cikin kuka. Ban san haka zaman namu zai fara kasancewa ba ya Salim. Ni fa na aure ka ne don so da ƙauna da kuma dangantakar da ke tsakaninmu. Na san da baba yana da rai, da zai fi kowa murnar hakan. Kuma zai ɗauke ni tamkar 'yar cikinsa. To sai gashi kuma yau da na aure ɗansa da ya haifa da cikinsa, matsala za ta fara kunno kai. Salim shi ma jikin nasa ne ya sanyi don ya san akwai dalilin da ya sa Amina ta faɗa hakan. To shi yanzu ba shi da abin cewa, sai dai ya kwantar da kai ya bata haƙuri, don yana matuƙar ƙaunar matarsa. Nan ya fara rarrashinta yana bata haƙuri har ta haƙura aka ci gaba da gudanar da amarci to wannan kenan. A can ɓangaren Hajja kuwa tun bayan da ta ga Salim sun tsaya suna tattaunawa ta san akwai abin da maganar tasu ta dosa. Amma dai ba za ta ce musu komai ba tunda dai tana nan akan bakanta. Tana magana tana duba lokaci, nan kuma ta fara ƙoƙarin kiran wayar cikin gida. Ta ji sallamarsa sun shigo a tare kowanne fuskarsa cikin annuri ga kuma wani ƙamshi da suke yi. Nan ta ce musu kun cika alkawari. Hakan ya nuna min ba za ku tsallake dokata ba. Ganin yadda lokaci ya karato, ku tafi kasuwar. Idan kun dawo sai mu san abin yi. Ina matan naku? Duk ba wadda ta iya rako ku balle ta yi muku addu'a kuma? Salim ya fara so saƙiya ya ce, ai Hajja kar hakan ya zama laifi shi yasa muka dakatar da su kafin su ƙara suna. Ta yi murmushi, amma Salim ka yi kyan kai, kuma ka cika babban ɗan Alhaji Mudi. Kana gudun ɓacin raina, sannan ba za ka taɓa karya min doka ba. Amma a yanzu zuciyata ta fara gasgata ka. Ina so kai saurin dawo da gaskiyarka irin ta da. Ku tashi ku tafi Allah ya tsare min ku. Haka suka fice daga falon ciki ba wanda ya yi wa kowa magana har suka isa inda aka tanada domin ajiye motoci. Kowa ya zaro ki ɗinsa ya fara ƙoƙarin buɗe motarsa cikin hanzari Bala ya nufi gate don buɗe musu. Ya lura yau ba sa cikin walwala. Ɗan alkhairin ma da suke mishi yau ba wanda ya dube shi balle a bashi. Bayan sun fita ne ya koma kan bencinsa ya zauna ya kunna rediyonsa ya fara sauraron labaran duniya. To dama an ce dai laifin daɗi ƙarewa, anan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na Duniyar Hikaya. Shirin da ke karanto muku ƙayataccen littafin nan na Uwar Miji wanda Aisha Yahaya Tanko ta rubuta kuma yake zuwar muku daga nan Aisha Yahaya Tanko TV channel. Fatima Abdulkadir Kurawa gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya da na karanto nake fatan za ku kasance da ni a gaba don jin ci gaban wannan shirin na barku lafiya.